Barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyon yau, abinda zan nuna mana shine, kamar yadda na alkawari a cikin channel ɗina, za mu koyi wato yadda nake yin trading London model ɗina ta amfani da Judas Swing na Asian high da Asian low. So da yawa suna confusing sosai, kusan kuma suna mamakin wasu kuma ya nake taking trade ɗin which is not in the magic time, bi ma'ana London kill zone, which is from 3 to 5, and instead of that ina taking trade now from ni kuma 2 to 3 kenan. 2 to 3 already ina cikin entry na yayin da 3 ta shiga, which is 8:30 na safiyan Nigeria, nema ma nake ni na fita. So da farko zan fara da sharar fage. Wannan model din nawa, abin da nake trading da shi minimum is 3R, bi ma'ana 1 ratio 3, 5 to 6 stop loss, 6 pips stop loss, and 16 17 to 17 pips. So you can also target 20 pips with it, which is and 5 pips as SL, which is 4R maximum. So amma a kula sosai, you need to be very, very careful. Reason why is that you guys are not going to provide you with the backtested data, eh? Why? Because I want you to work on this. I don't want you to just jump and start trading this model until when you backtest it. So you need to backtest one album. You need to backtest how it works, at least 3 months backtested data or 2 months. Ka ga ya yake ma working for you to know and to be aware of the losing streak nashi and winning streak nashi, saboda ka sanya za ka yi amfani da wato yadda za ka yi money management naka, kana yadda za ka yi when during losing streak, ka san yadda za ka na maximizing wato risk naka. So simple, it's very simple. Modeling is very simple and ya kasu kaso biyu. Akwai yadda nake amfani da shi compared to bias nawa, daily bias nawa. Akwai kuma yadda nake amfani da shi ba tare da daily bias ba. So wannan Judas model din yanzu zan yi amfani ne, ko in ce zan yi bayani ne akan yadda nake amfani da shi ba tare da bias ba. That's mean no bias needed. You don't need to know your bias. In na ce bias, that's mean where or ina market za ta je a wannan ranar based on daily time frame ko higher time frame da nake da shi. So wanda zan yi bayani kenan akai. Wanda kuma already suke bin bias nasu ma za su ga cewa dama su bias in dai za ka yi shi based on wannan trading bias, to babu ruwanka da wato baka buƙatar wannan. Lallai za ka yi ne based on a cikin magic time na 3 to 5 New York London kill zone. So yanzu babu ruwanmu da bias, babu ruwanmu da bias. So kawai abin da za mu kalla shine ya nake yi in nemo shi, ya zan yi kuma in nemi entry na. Sannan sai dan bayanai zan ƙara yi. Sannan kada ku je kai tsaye ku shiga ku fara amfani da wannan model din ba tare da kun yi backtesting kun ga yadda yake muku working ba. So yadda time din backtesting din yake, ko yadda time din yadda model din yake a trading, a cikin trading view naka, dama da farkon fara ka tabbatar wannan time din yana UTC 4 New York. So in na baka compare to kuma time din Najeriya, zai zama ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 7 na safe a within wannan window din, ƙarfe 7 na safe to 7:10 na safen Najeriya zaka nemi entry ka. So within wannan ana fita kuma zuwa ƙarfe 8 na safe, wato London Open 8 na safe. Idan ya wuce ƙarfe 8 ko ya je ƙarfe 8 na safe, definitely ya kai level din da zaka ɗau break even, saboda in dai ya tafi lallai zai wuce 50% level of wannan target din 3R din to 4R maximum. Kada kai targeting sama da 4R, kada kai targeting sama da 4R risk to reward ratio naka. So based on yadda zai nuna ma kuma a New York time din zai zama ƙarfe 2, zaka gan shi ƙarfe 2 in ka duba to ƙarfe 3 nan. So a wannan window din, a wannan window zaka yi wannan trading din before London Open. Idan London Open ya buɗe ma, za ku ga cewa lallai yana respecting abun sosai, sai dai ya dawo rejecting. In yayi wannan reversal din, definitely insha Allah zai yi delivering to wannan ɗayan Judas din da muke hari. So ya zan yi lokacin da na zo na buɗe chart ɗina, gari ya waye? Your job as a trader dama, first of all you need to start with Forex Factory. Make sure that baka da wani high impact news a wannan safiyar da zai faru, maybe 7 ko 8, eh? Ko kuma before wannan 7 din. Make sure babu wannan, babu ruwanka da inda news, ka haƙura da wannan safiyar, ka haƙura. Sannan wannan model ɗin nawa, Ina amfani da shi ne akan GU kawai. Shi yasa na kira shi da me? AK Market GU model. AK Market GU London model and no bias needed. Ba ruwanka da bias. So ya zan yi? Da farko yanzu zamu yi backtesting din shi na one week. One week backtesting zamu mu ga yadda yake respecting. Zamu ga losing nawa muka samu, winning nawa muka samu based on wannan one week din. To yanzu wannan daily time frame ne. Zamu ga cewa daily time frame ga wannan Friday, shine Friday da ya rufe ko na wancan satin, ba wannan satin ba. To za mu fara tun daga Monday. Wannan shine Monday ko? To yanzu ya zami? Na farko sai in buɗe daily time frame ɗina. Ina shiga daily time frame ɗina, sai in ɗauko, sai in ce, sai in yi noting Friday low, Ah, sorry, Friday high. So wannan Friday high ɗin zai zama min kamar zan ce previous day high ne kawai, ya zama a previous day high, saboda duk da weekly weekend ba komai ba, to zai zama kawai mu ɗauke shi a previous day high, tun in ragowar ranakun tun sun tafi da wannan approach zamu na bin shi. To next abin da zan yi shine sai in yi noting Friday low. In ka ga dama za ka iya samun Friday low da Friday high. In ranar Monday ne, za ka iya samun Friday low da Friday high in ranar Monday ne kenan. In kuma ka ga dama za ka iya barin ka haka kawai. Abin da nake buƙata shine ka gane ya yake aiki. To wannan ita ce Monday kenan. To yanzu abin da za mu yi yanzu, za mu fara daga Monday. Za mu fara da Monday ko? Bari mu shadowing area. Za mu fara da Monday ko? To yanzu za mu canja time frame. Lokacin da ka zo kai sa previous day high da previous low naka, next abin da za ka yi shine sai ka tafi 1 hour time frame. So yanzu da muka zo 1 hour time frame, yanzu za mu koma ina? Monday. So ku kula sosai. To ina dawowa yanzu cikin Monday ne na a cikin Monday yanzu ina da me? Ina da wannan high ɗin, ina da wannan low ɗin, which is buy side liquidity and sell side liquidity based on daily time frame. Based on me? Daily time frame. So nan haɗe da Friday nawa ne da Monday za su haɗu a nan. So next abin da zan sai in ɗauko vertical line nawa, sai in yi haka, sai in nemo mu midnight New York open na me? Na Monday. Midnight New York open na Monday ko? So ga midnight New York open na Monday ko? So kenan wannan Monday a nan ya buɗe ko? Monday a nan ya buɗe. So ga midnight open nashi. To next abin da zan yi yanzu shine abin da nake nema kenan kawai a H1. Kawai abin da nake nema a H1 kenan, kuma na tabbatar ina da wannan high ɗin. So recently ga inda aka yi taking market ɗin with deliver to take na. So amma duk ba ma wannan nake nema ba yanzu. Kawai next abin da zan yi sai in tafi M15. So daga daily time frame zuwa mai H1 time frame, then down to 15 minute time frame. 15 minute time frame. So ina zuwa 15 minute time frame ina, sai in ƙara ɗauko, in bari zan sa vertical line saboda a fahimci abin sosai. So kana so ka san ina ne range na Asiya, wani time ne da wani time zuwa range na Asiya suke floating nasu. To yanzu za mu duba wannan Sunday ɗin, tunda zai zama mana Sunday ne ko? Tunda su Asiya daga Sunday cikin dare suke fara trading. To yanzu in muka zo Sunday za mu duba, ku kalli time ina a ƙasa yanzu 20. Na sa shi a wannan candlestick ɗin na 20, shine New York, wato Asian Open candlestick. So wannan shine range na Asiya gaba ɗaya a ranar Sunday. So sai an ƙara buɗa yanzu muga, sai mu kalli yanzu plot range ɗin nasu. Range ɗin nasu. Yawwa, to mu ɗan ƙara shi haka ne. A'a, bari in canja wannan, tunda yanzu muna M15. Muka koma M5 za mu fi ganin shi clear. Yanzu bari canja mai da shi better zoom wannan ko zai zama Asian Open ko zai zama 20:00. So kuna kallon time ɗin sosai yadda ka gane ba, yadda za ku gane. Bari ƙara samu kuna New York midnight, New York midnight open shine 00. So idan setting naka based on wannan New York local time ne, setting naka zai zama mai yana New York local time. To bari mu koma 5 minute time frame. 5 minute time frame. Allah ya sa su bamu buɗe data saboda zai yi baya da yawa. 5 minute time frame ko Monday. In ku ba ku manta ba, wannan shaded area din, wannan area da muka yi shading nashi dama na ne na ranar Monday ne ko Monday trade namu ne. To sai mu ɗaga ne sosai. Awo. So ga abin da muke nema nan yanzu muna wannan shine range gaba ɗaya na Asia ko kafin mai midnight open. Wannan shine range na Asia gaba ɗaya. To idan muka ɗauko za mu ga wannan shine high da muke da shi, wato all high a Asian range gaba ɗaya kenan. A range na Asia gaba ɗaya wannan shine high ɗin da muke da shi. So shi za mu kira da wannan a matsayin mai Asian high. Sai mu duba mu ga ina low ɗin mu yake na Asian, wanne ne low da suke creating a wajen range nasu. So kun ga muna da wannan low ɗin ko, to shine all low da muke da shi na Asian range gaba ɗaya ko. Za mu ce Asian low. To wannan Asian low ɗin da Asian high shine zai yi ma acting a matsayin mai buy side da sell side liquidity naka, buy side da sell side liquidity naka. To yanzu bari in ƙara rubutu yadda za a fahimta sosai. Buy side liquidity ko sell side liquidity. An gani ko? To kaga gaba ɗaya interest nawa yana kan wannan. Saboda haka idan market yayi trading below Asian low, to I will be looking for buy. Idan ya trading above Asian high, I will be looking for selling. To amma inda nake so yanzu a gane abin shine ɗan sammatsin da yake da shi, ina so ku fahimta. Idan Asian low ɗina ya zo dab, price ya fita daga Asian low, bai bani wato a checklist ɗina ba. Kowa yana checklist ɗin da yake amfani da shi, amma dai zan nuna muku ni wani checklist nake amfani da shi. So ko ma dai wani checklist ne dai zai zama na cewa based on model naka lallai akwai fair value gap ko a market structure shi. So in ma da OB zaka yi entry dai, idan ya trading below bai baka damar shiga ba, gashi muna M5, Ko a M1 ba mu same shi clear ba. So muna da wannan all low ɗin da yake resting nan, which is relative equal lows da suke nan, za su yi acting a matsayin sell side liquidity. Yana kuma kusa da mai previous day low.
To ba za mu buying ba har sai price ya yi taking previous day low. Kenan yanzu sai mun jira an shiga London. Allah ya sa an fahimce ni. Ba za mu yi buying ba sai mun jira an shiga London. In ba haka ba, to lallai market din da possibility zai yi mai hunting wannan previous day low din da zai acting mai a matsayin mai buy side liquidity na higher time frame, oh, I mean sell side liquidity na higher time frame, ko kuma mai hunting wannan low din. In kun kula a M5, that was very clear. A nan wajen price ya juya. So in mun je M1, zamu ga muna da market structure shift ɗinmu da fair value gap da zai acting a matsayin na main trading now. So kada M5, kada wannan ya zama cewa ana trading below mu nemi buying a no until mu kula sosai. Idan yana near to previous day low, mu jira sai an taking previous day low sannan za mu yi buying, ko da za a shigo cikin London. Amma in dai mun kama shi daga wannan, to zai fi juya very da gudu sosai, very impossible, musamman ma kana da yunkurin ko ƙoƙarin zaka iya haɗa shi da bias naka, musamman a ce ya ci karo ya ƙara zuwa da bias ma is bullish. Inda ya shigo London, to bias ɗinka, ka tuno da bias ɗinka, in bullish ne ma zaka iya kama shi da ƙarfi sosai. To still mu tafi M1, za mu ga me Monday ta yi. 1 minute time frame. So mun koma baya ne sosai, saboda na fi so a ce ko ba komai mai testing na at least one week, za mu fi ɗan jin daɗin abu. So shi sa nake so ku je ku yi back testing, ku yi back testing, zai ku yi back testing da kanku. I will just give you the model and yadda yake aiki da kuma yadda nake mai aiki da shi, when and when a time. So in kun tuna wannan layin yanzu previous day low ɗinmu ne ko, wanda muke da shi a tun wato day one time frame. To yanzu muna da Asian high, Asian low, Asian high. Kamar yadda na faɗa, in aka yi price ya je below Asian low, za mu yi buy mai targeting Asian high with 3R maximum, more than 3 point something R ko 4R max maximum. So price ya yi trading below, then mun samu me ya creating high highs. Then in kai anticipating wannan high din a matsayin market structure shi, so zaka shiga price, zaka shiga market a nan. Kaga me ka samu result naka? Kaga ba labari ko losing. Dalili shine na faɗa, idan yana near to previous day low, ya fi faruwa da yawa a Asian low ɗin nan. Idan yana near to previous day low, to ka jira sai an yi taking wannan previous day low din, sannan sai ka nemi buying naka. Definitely most times sai ya dawo ya yi ne, ko da biasing is bullish, zai dawo ya clearing wannan Asian Judas swing din na wato buy side liquidity, sannan ya ci gaba da tafiya. So yanzu idan kuka gani, ga previous day low ko, ga previous day low da aka yi take ko, ga me swing high da muke da shi ko, lower candlestick to the left of it and lower candlestick to the right of it. Then this is previous me short term high da muke da shi, kuma swing high. Then price traded below wannan, so we have a stop hunt here ko. Bari mu zazzana abin mu gani kamar zai fi.
So in dai kana trading ICT, ka san dama ya za a yi ka gane wato market structure shift naka, me kuma yake sa ta zama valid market structure shift, until when price ya mai trading above ita, if it is mai bullish market structure shift. So na sa ana biye da ko. So muna cire komai daki-daki. Pay attention, guys. So wannan zai zama, so wannan shi purging liquidity din. So ko shine candlestick da ya fara trading below liquidity, shi ya taking liquidity din, then ya yi sweeping because ya zama akwai valid, very bold, akwai volume sosai ko higher volume. Then after wannan, then aka creating mai short term high da muka samu a nan. Reason why na ɗauki wannan approach, ban ɗauke shi a matsayin sweep ba, wannan candlestick ɗin, wannan is higher than this, wannan is higher than this, so that ba mu da high da za mu iya amfani da shi a wannan level ɗin tunda muka samu wannan, so ba za mu yi anticipating wannan ba. Eh? To daga nan kawai ido na zai koma kan ina za a gama hunt. Then me yasa wannan zai zama min na ɗauke shi a stop hunt shine so mun riga mun san cewa below every sell side liquidity or all high or relative equal, I mean all low or relative equal lows is a sell stop, which is pending orders ne suke resting above below wannan ko, which is buy stops orders. So lokacin da aka yi hunting nasu, an yi triggering trade nasu ya shiga, an yi hunting, which is SL nasu. Me zai zama wannan ya zama valid stop hunt shine ina so ya trading above wannan swing high da aka create. So ido na zai koma da kan ne wannan low din da aka yi ko wannan low din ko swing low da yake stop hunt to me last candlestick na uku wanda suka ne candlestick number 1, candlestick number 2, candlestick number 3 da suka trading above wannan short term high din, which is swing high da muke da shi a nan, shine displacement ina. So from displacement high to displacement low, sai in duba me next abin da zan duba kawai shine fair value gap. So ina nake da interest market ya dawo mai price ya delivering ko ya reversal ko into wannan FVG ɗin, wato fair value gap ɗin nan, sai in shiga trade ɗina. So most mutanen da suke amfani da fair value gap suna using da 50% level of wannan fair value gap ɗin ne, which is consequent encroachment nashi. But ni personally ina placing pending order na kawai a nan. Ko da ba pending order na sa ba, as long as market din price ya trading into wannan fair value gap din, so ni kawai I will buy from here. So remember, target din mu zai zama mai Asian high, Asian high. So za mu yi buying stop loss mu below candlestick number 2 because it has a volume, yana da volume sosai. To amma an ka lissafa based on RR naka, kaga cewa you can risk it, so you can use wannan below wannan stop one da muke da shi. Okay, so target ɗinmu zai zama mai Asian high, Asian high. So idan za mu yi calculating yanzu, in za mu duba mai calculating yanzu daga nan, za mu gani cewa R nawa ya mana delivering a target ɗin gaba ɗaya. Saboda ina faɗa, banda greedy, kada ka sa greediness a ranka Ka sa cewa wai ai za ka yi targeting da yawa ka zame R ɗin maximum zai ma delivering 3R, like minimum, I mean, zai ma delivering 3R wannan setup ɗin. In dai za ka bi shi daidai, insha Allah zai ma delivering 3R. So in za mu duba, za ka ga cewa daga entry namu zuwa TP ɗin, za mu ga cewa muna da kusan yadda za mu yi mai lissafin yanzu shine za mu zama cewa ga TP mu ko. So za mu ce TP mu kenan 21 96 ko, ga entry mu 2180, ya ba mu 16 pips. Gaba ɗaya 16 pips ne daga nan zuwa nan. Na faɗa kuma dama maximum target ɗinka 16 pips to 17, abin zai baka 3R. In muka lista ba, za mu ga daga nan zuwa nan 2180, 2175, 5 pips ko 5 pips. So kai risking 5 pips targeting 16 pips, that's 1 ratio 3 ko 1.1 ratio 3, 1 R 3 R 3 point something, bai fi percent nawa bane R, ya ishe ka, ya ishe ka. So always ka jira market ɗin ya trading into wannan fair value gap ɗin, sannan sai ke taking entry naka, eh, ranar Monday kenan, Monday kenan. So this is how it works: Asian low targeting Asian high, Asian high target Asian low. So yanzu bari mu koma, bana so shi kan shi bidiyon ya yawa sosai. Yanzu bari mu kalli, yanzu mun dawo daily time frame ko. Already mun riga mun gama da Monday. Mun ga cewa in mun jira a wancan bayanin da ne Monday, kun ga zama mai mun samu 3R, mun yi mai mun samu 3R. Monday is winning, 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 winning day ko to us based on me shi wannan model din da muke amfani da shi. To yanzu za mu yi backtesting Thursday kawai insha Allah. Ban san bidiyon ya yawa sosai, ina so dai ku mai da hankali ku fahimce shi sosai, saboda na ji daɗi da na samu wancan issue a wannan Monday din, saboda za ka yi encountering irin wannan. Idan previous day high yana dab da Asian high, so ba su da nisa, ka jira ka ɗauke shi a matsayin buy side liquidity, sai an yi taking nashi sannan za a da sai target ɗinka Asian low. Idan previous low yana kusa da Asian low, to ka jira, musamman idan market ɗin bai baka mai checklist ɗinka ba after taking Asian low ɗin, ka jira ya taking wannan. So yanzu kaga yanzu za mu zo sai mu kalli ne Monday. An yi trading Monday ko, sai mu ce ga Monday ko. Monday zai zama mana previous ga low nashi, ga high nashi, ga low nashi ko. So muna so mu trading Thursday, mun gama da Monday ko, sai mu ce to shikenan, a H1 time frame, same procedure da yadda na buɗa su. So kun ga muna da me? Muna da wannan high ɗin kenan, previous day low, previous day high. Gani clear. Kawai abin da muke buƙata kenan. Za mu ga cewa ina ne yake resting, wato ainihin based on 1 hour time frame, dan kalli cewa ina ne liquidity ɗin da ake buƙata a yi hunting recently. So based on 1 hour ma mun ga cewa muna da possibility wani abubuwa dai da ba sai mun tattauna ba yanzu, zai sa za mu yi buying based on H1. So yanzu za mu koma M15. Me muka zo M15? Muka zo M15, eh? So I'm just asking you, zan sa abin nan ɗin. So sai mu duba Tuesday ne ko, sai mu ce to Thursday ina midnight New York open. A wancan da muka yi na riga na rubuta, yanzu ba zan ƙara rubuta midnight New York open ba, kawai zan sa kan ne. So pay attention ka fahimci, zan sa vertical line ɗin kenan. To kawai yanzu na sami ne ranar Thursday na midnight New York open. Kawai abin da zan yi a M15 kenan, ya ishe ni. Kawai zan wuce M5. M5 ko? So 15 minute time frame. Na zo 15 minute time frame.
Ai ga vertical line ɗina ko na midnight New York open. So sai in duba yanzu kawai, sai in haka. Midnight New York open. To ko a daily time frame za ku ga cewa previous day low, wato Monday low da Thursday opening ɗin da ya buɗe delivering sharp sharp, dama already ya fita tun a can dare, ya fita mai below wato previous day low. To yanzu kawai amma abin da zan kalla shine yanzu ni ya zan nemo Asian high da low ɗina. To yanzu in na kalli nan, ga candles ɗin da ya buɗe na Asiya ko wannan candlestick ɗin shine ko. Saboda haka tunda wannan candlestick ɗin shine ya buɗe Asiya, to abin da zan yi shine a nan kawai yanzu zan kalli me wannan high ɗin, zan kalli me wannan high ɗin kawai, sai in ja. Sai in ce Asian high. An kalla ko? Akwai wani abu, akwai wani bayani a nan da shi zai sa idan na yi buying from wannan level ɗin, zan iya targeting sama da wannan. Amma babu ruwanka, as long as lokacin da ya delivering wannan 3R ɗin, za ka tabbatar da cewa lallai ya ishe ka, ka fita. In ko baka fita ba, definitely dama ka yi break even. So ko da an dawo inda entering ka, zamu ga ina entering yake. Exactly, an dawo inda entering yake, sannan ya juyo ya deliver. Always trust the process. In za a tafi can, na faɗi dalilin da ya sa kafin a ƙara dawowa wannan Asian low ɗin, akwai wasu dalilai na anan, ba sai mun zana su ba, amma kawai yanzu zan faɗe su. Misali, ina da fair value gap anan. I also have a little fair value gap anan, but this is bearish order block. So I have an interest idan price ɗin ya dawo nan, ina da interest a cewa wannan zai acting a matsayin me CB, sell side imbalance, buy side inefficiency. Then ina da me order block still a wajen, so price will deliver to wannan, taking it, send a dawo abin da za a yi. So amma da yanzu hankalin yana kan ga Asian low. So yanzu kun ga already an riga ma mun samu kwanciyar hankali na me an riga an yi taking previous day low tun kafin ma mu ma zo mu tashi, ma mu zo tashi daga bacci. To amma muna M5, gashi yanzu an yi trading below ko Asian low, eh? To yanzu sai mu tafi M1. Mun samu entry ma M5 za mu iya, amma dai normally ni na fi amfani da M1, always 1 minute time frame. Yawwa, so za ka fi samun clear entry naka a 1 minute time frame. So amma bari mu gani, mu kalli mai Thursday. So yanzu an fita daga me Asian low ko Asian low. So za ka iya anticipating wannan ko a swing low, Ka ce me market structure shift, Market structure shift. In kai taking wannan trade din, ya zo a ina, eh? Za mu duba yanzu time, za mu gani kafin me, kafin 2. To ku kula da lokaci, kowane lokaci. Yanzu zan yi magana akan time, important na time. Na gaya muku 2 window ɗin wannan model ɗin zai amfani ne from 2. Always ka jira sai 2 yayi, 2 2 2 2. Ina magana 2, which is ƙarfe 7 na safe. Lokacin da aka yi wannan abubuwan ma babu kai, zaka zo kawai ka tarar already an riga an gama ma aikin. Kai kawai entering ka zaka nema a wannan, a nan level din. So kun ga 2, mun shigo 2 a wannan window din kafin me, kafin 3 ya karasa. A nan zamu yi abin da zamu yi.
So sai ga a recent, just of recent, after an yi taking wannan liquidity din, me nake da shi? So ina da wa'annan. This too can also work as me market structure shift, market structure shift, eh? Shifting market structure, so that from wannan level din ina neman fair value gap. Ina da fair value gap a nan, right? Fair value gap. Sai an riga an gama mun aikin yanzu. Aikin na me? An yi taking Asian low, kuma gashi har na farka bacci an gama wannan range din. Still me sai na fara bakwai na ana shigowa wannan range din, za ku ga cewa tunda ta fara yin wannan abun yanzu a nan, that's mean yana ranging. Dama zan ba ruwana da shi. Even though ni ina abin da yasa na ce tunda ta fara, ni tun 6 saura, 7 saura 6 kamar 30 nake tashi yi wannan analysis. To 6:30 kenan, ina jiran sai bakwai ta yi, amma zan shiga entry na. Always sai wannan bakwai na safe, bi ma'ana 20 mai na New York, wanda setting na New York, wannan 0 din, wato 2 kenan zan nemi. So tun yana wannan, ina nan ina jiran shi kawai ya gama. Ana shigowa nan ina so in ga an samu wani energetic move da zai bani kwanciyar hankali. So aka fita fu ake trading wannan high din. So tun yana da wannan high din, kawai dama shi na so ni anticipating a market structure shift. To shikenan, me zan nema? Kawai fair value gap a nan. Na sami fair value gap a nan ko based on ni entry na, ga yadda zan yi ko 5 pips, pips nawa na ne na. So yanzu bari mu zuke, za mu ga. Kun ga bai kai me, bai kai Asian high ba, bai kai Asian high ba. Amma mun lissafa, za mu ga cewa daga inda za mu iya cewa nan ne TP mu, which is pricing yana 2086, 2086 ko 2086 ga 20, okay, 60, 2068, sorry, 2068, almost 18 pips. Shi sa you guys, you need to listen. Maximum ina gaya muku, this is how yake delivering. Kai targeting minimum of 3R, so that risking 50, 55 pips here, targeting 80 pips, 18 pips a wannan, kaga me wajen me 2 3.3R ko 4R ya ishe ka, saboda ba kowa yake da zuciyar da in an dawo wannan rejection din ba zai iya mai rikewa. So za ga wannan dawowar da aka yi ƙarshe sai an kusan in kai break even, dama ya zo 50% level. Zan duba from wannan ina yake nan nake targeting tun na R ɗina kenan. Zan yi amfani da wannan high ɗin to wannan low ɗin 50%, yana delivering 50%, zan yi taking partial, zan yi break even. So ko da kun ga ya dawo ya cire ka a break even, so amma ba matsala bane ba. In ya cire ka a break even din ma normal, it is part of the process. So dama at times you can lose, kai me ka duk yana faruwa, amma dai stick to wannan until in ka zauna ka yi backtesting kaga cewa za ka iya targeting 4R up to haka, amma dai yana bada wajen 6R at times, 6 6R maximum abin da yake bayarwa 6R, amma dai sai kana da zuciyar riƙewa. In kun duba yanzu hau ga mun ƙara da wannan yanzu daga nan kafin ya taking me ya yi taking Asian high dan kan ya juya, akwai wani level da yake jira. Wannan almost yana faruwa kowane lokaci. Compared to wannan za ku ga 6R kenan. Wannan shine maximum abin da yake bayarwa, amma dai kai yanzu you need to start targeting 3R. Also ka jira kai backtesting ka ga yadda yake. To yanzu wannan Thursday kenan, Tuesday kai, I mean Tuesday, still Tuesday mai is a winning day. Trade nawa? Trade biyu duka winning. To ban san time ya ja, so bari mu ga ko za mu ƙara backtesting. Za mu ƙara backtesting.
Ko na ko kwana ɗaya ne, yadda za mu ga duk da ranakun. Yanzu za ku ga cewa duk da wannan ranakun fa bearish ne, ko da ka kalli bias ɗinka, shi sa na ce ba ruwan bias, no need. Amma mun je me mun yi buying ɗin mu kuma duk mun yi winning misali. Amma dalilin shine dama akwai tafiya na me, na power of 3 ko? There is an ICT power of 3, which is accumulation, manipulation and distribution. So you don't need to know wannan ma still yanzu dai, amma dai you don't need bias for you to trade wannan model din. Amma I want you to backtest at least one month, 2 month, 3 month data, ka ƙara gane shi sosai. So amma ka ga you are okay to take, but don't target more than 3R. Gashi na baka at least backtested data na one week. So yanzu muna da Thursday mu ko muna so mu trading Wednesday, da previous day high da previous day low now. So kamar dai kawai yadda ya kama yanzu, ba zan yi wannan na H1 din ba. Kai tsaye kawai zan tafi M5, zan tafi M5. An san da yadda nake yi dama. Yanzu da an kalli wancan, kawai zan taho ne daga ina? H1 zan tafi, shine next ko? Yanzu bana buƙatar in je H1 din, amma dai ka sani in ka zo kai ka yi wannan. Amma dai yanzu tunda muna so kawai mu ɗan yi backtesting ɗin ne, ban son bidiyon ya yawa yadda zai iya gundura mutane. So kawai abin da ya kama M5 menene yanzu? Mu ɗauko vertical line namu, sai mu gano ina Wednesday yake. Wednesday ko midnight New York open, gashi nan ko? Kawai abin da muka zo nema kenan. So ni ina yin haka ma kawai na gano ina Asian high da low yake. Amma kana buƙatar ka yi amfani da wannan annotation sun saboda ka fahimci abin sosai. Za ku ga yanzu ban kalli time ba, amma bari sai na sa zan tabbatar muku da lallai shi ne. So yanzu kun ga a nan 20 ne ya fara. Kun ga wannan shine Asian din, a nan ya buɗe, right? So wannan shine high da muke da shi. Then me, wannan shine Asian low da muke da shi. Asian me low da muke da shi. Asian low, eh? Right, Asian low up to previous day, eh? Previous day low. To remember, a backtesting na farko da muka yi na faɗa cewa idan har Asian low ɗinka, eh, yana dab da previous day low, to ka jira sai an yi mai, sai an zo Asian what? Sai an yi taking wannan previous day low ɗin sannan ka yi taking trade. Sannan ka tuna kana da time. Duk wani abin yanzu da ya faru, wannan juya da aka yi, ai ba a yi taking Asian low ba. An fahimce ni? So that range na Asia from 20 kenan, 20, this candlestick 20 to 00, wato New York midnight open, shine range na Asia. So ba a yi taking din shi ba. So kun ga market ya juya, sai shi ma da ya je yanzu ya gagara mai fita daga Asian low. So kawai kana shigowa yanzu lokacin da ne 2 yayi, a nan 2 yayi, 2 ko 7 na safe, ka jira market will clear wannan level. Be patient, be patient. Ina wannan bayanin dalla-dalla ne saboda na san halin mutanen mu. People will now go and start trading Asian low and high YY, kuma ba daidai yadda kai ka zo ka faɗa ba ko yadda na zo yanzu nake wannan bayanin. And later on they will just come and put a claim or blame on me. They will just blame me with their own shit. Oh, sorry for the harsh word. Okay, so this is happening almost every single day. Remember, 10, 15, 20 pips is okay for you. It's okay. You can become rich with 20 pips, Alex. Eh?
So depends on lot size ko da ake abu. So make sure the stop loss is 50, is 5 pips, maximum 6, target 16, 17, 18. Always ke targeting to. So make sure ka kula da time, ƙarfe 2. Haka ne, a cikin ƙarfe 2 dai still duk muna mai uku. Ƙarfe 3 na ƙarasawa, uku na ƙarasawa, muna da unfinished business. Unfinished business na dalilanmu, maybe ban san ne magana akan higher time frame, na dalilanmu cewa gashi price zai koma buying, kuma gashi na faɗa dama idan ya haɗu ma da bias naka still ya ƙara ƙarfi. So a normal trading, wato biyu na da ne na forecast da market review, akwai possibility juyawar dama na bias ɗin yadda yake. So yanzu an zo mai London. London ya zo ya buɗe. London ya zo ya buɗe ko shine ya zo nan 3. To an yi trading below previous day mai low. To yanzu za mu yi targeting Asian low, ya ishe mu. In za a koma M5, in a M5 yanzu ka nemi entry ka, za ga M5 is not clear, ba zan iya entry a nan ba. To yanzu bari mu kalli M1, 1 minute time frame, sharp sharp. 1 minute time frame ko liquidity ko an yi trading below previous day low ko relative equal loss ko, which su ne da aka da zan yi amfani da su. Idan dalili shine da zan yi amfani da wannan candlestick din, duk da cewa they are relative, saboda they are relative, kuma once relative equal suka haɗu high or low is very valid than swing high or whole high ko whole low shi kadai. So tun da price din ya dawo after wannan ya creating wannan level din, sannan ya dawo nan, so kun ga ina da wannan swing, ko in ce relative equal short term high, relative equal short term high. Then SMT price ya yi ya samu mai failure swing, still dai ya kasa trading below wannan, ya dawo. So what do I have here? Market structure shift ko wannan price din, Wannan candlestick din traded above nan. Me nake da shi a nan yanzu next ido na shine fair value gap. So even if you are using 50% level of fair value gap, yau sai ka kama entry. Yes, but remember ni I'm not using 50% fair value gap. Entry na yana nan. Target ɗina 3R. Target ɗina 3R ko zai zama previous, zai zama Asian high ko. So gashi ya ishe ni. Stop loss ɗina below wannan low ɗin, Asian high gashi a nan wajen ko. So an yi taking Asian high, na fita, shikenan, buy. So in ka ga za ka iya rikewa an kai back testing, so you can still target me previous day high because biasing is a bullish. So wannan shine backtested data na kwana 3, kuma mun karasa na one week din ma dai duk kusan zamu ga yana respecting sosai. So haka yake working. Make sure that ka je kai backtesting, ga kuma yadda za ka yi kai amfani da backtesting din. Wannan hanyar, wato wannan bidiyon na yi bayanai abubuwa da yawa, yadda za ka yi backtesting din, time da kake buƙata, da me yadda za ka yi kai trading, da target naka da time. You need to be very very careful akan wannan, musamman akan lokaci. Sannan banda greediness. 3R ya ishe ka. 3R, risking 5%, 5 pips, targeting 16 pips, 15 pips is okay. Zai deliver, yana respecting insha Allah. Kusan yanzu a kwana 3 duk da muka gani gashi muna ta yin buy Ko wasu suna ta tambaya cewa na yi forecast kuma na ce bearish ne ni, amma ina tafiya mai against market din tun daga satin farko. So rejection din nake kuma ina amfani da wannan London din. In an zo based on New York, zan yi shi based on bias nawa, zan yi shi mai based on bias nawa. So I backtesting a tabbatar ya abin yake working sannan ai. Idan dama kana trading Asian low da Asian high based on mai using bias, kaga dole sai an shigo London. So yanzu kuma kana so ka gane ya nake, saboda kana ta kallon abin na wani time din ba daidai bane ba, kuma gashi ina dai, alhamdulillah, muna kamawa. So kai ga yadda za ka yi ka samu amsar da kake nema ka yi. So wannan kenan. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo kai tsaye.